Zafi zafi na ɗauko tafiyar zuwa wurin abban Shamsiyya, duk da na san rijali sun mana fintin kausun bar mu a hanya. Zuwa fadar Kairul Anbiya, Amina da Abdullahi Al-Mustapha rainan Sadiya mai alam da.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، al'umman duniya mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana, da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu rabbi, kar ku manta kuna tare da almajirinku Usama na Annabi a wannan tasha tamu ta masana tauraron ɗan adam. To insha Allahu rabbi, yau za mu bayani ne akan zobe. Wannan zobe da muke sawa, amma ba bayanin fa'idar su za mu yi ba, za mu bayani ne a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma tarihin manzon Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Wa ba'da, al'ummar duniya mai albarka, idan wannan shigo ka na farko wannan tasha, a danna mai like sannan a danna subscribe. Masu amfani da zobe sai a kula, yanzu zan kawo bayanin zobe a ilimance. Kun gani cikin littafin Anwarul Muhammadiyya. Zan yi wannan bayani, an ga littafin Anwarul Muhammadiyya. Kuma wanda ke so ya tabbatar da bayanin nawa ya je duba cikin Anwarul Muhammadiyya, shafi na 254 zuwa 255, insha Allah za a samu wannan bayanin da zamu yi akan zobe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillahi alladhi faddala bani adama bil ilmi wal amali bi ala jami'il alami. Wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammad sayyidil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi nabiyil ulumi wal hikami. Wa ba'da, al'umman duniya mai albarka, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. To insha Allah rabbi, kamar yadda aka sani, yau za mu yi bayani ne akan wato ainihin wannan zobe mai tarin albarka mai kuma tarin falala insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa amma al-khatamu, amma kaga bayani akan zobe, fa fi sahihaini, ya zo a cikin Bukhari da Muslim. An Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara yadda a gare da shi da mahaifin nasa. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan babu kokonto. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To menene manzon Allah yi? Ittakaza khatiman min waraqin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da zobe wato ainihin na azurfa, ko kuma a ce na zinari. Kana fiye da Abi Bakar Siddiq, ya kasance wannan zobe Sayyidina Abubakar ya sa shi, sannan Sayyidina Umar ya sa shi, sannan kuma Sayyidina Usmanu ya sa shi, Allah ya ƙara musu yarda ga baki ɗayansu, har da lokacin da wannan zobe ya faɗa cikin rijiyar Bi'ir Arish. To daga nan ne fa bala'o'i su fara faruwa a wannan ƙarshen shekara 6, wanda da masifu suka fara. Sayyidina Usman da zoben nan ya faɗa cikin wannan rijiyar, sai da aka yi sati 2 aka ce ana yashe wannan rijiyar. Sati 2 ne ko kwana 8 ne, shakku ina kokonto dai akan karatun. Ana yashe wannan rijiyar saboda ana neman zoben manzon Allah. Kullum aka fara tun asuba, ba a tashi sai bayan sallar isha. Haka ake yi kullum, sai da aka ɗau tsawon lokaci ana wannan yasan. Shi kuma yana ta kuka, yana ta kuka, yana wannan kuka ana wannan yasan. Sai da aka yashe rijiyar gaba ɗaya har taɓan ba a ga zoben ba, ina zobe ya riga ya koma gurin mai shi. Yana kuka. Tun daga nan kuma bala'o'i suka dinga afkuwa. Wannan bala'in ne ba a gama ba har sai da Allah ya sa aka yi masa shahada. Allah ya ba mu albarkacin su Sayyidina Usman kenan, Allah ya ƙara masa yarda. Ya zo a cikin Bukhari da Muslim kuma dai daga Anas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya zobe mai hatimi, irin wannan dai zoben da ake gani mai hatimi gashi nan. Ai wasu na faɗin ya halasta ko bai halasta ba ko? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya zobe mai hatimi irin wannan ɗin da kuke gani gashi nan kuma a hannuna. Manzon Allah ya sanya shi. Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama labisa khatiman min fiddatin, ya sanya zobe na azurfa, fihi qassun, fihi fassun, a cikinsa akwai wato ainihin abin da ake cewa fassu a nan, fuskan zobe kenan, nan kenan shine fassul khatimi, fuskan zobe. Manzon Allah ya sanya zobe na azurfa, fassu ba shi ma'ana fuskansa irin wannan ne kwaɗan zoben, ko kuma a ce daidai wajen irin ɗan kwaɗan da ake sawa, wannan dutsen da ake sawa, irin wannan zoben ne.
Shi yasa duk wanda akwai dutsen aƙiƙ, duk wanda ya sa shi to ba shi ba talauci. Ya ce a rasa inda za a ina abinci, to in dai ka zo bai ka ɗaura dutsen aƙiƙ kai, to insha Allahu rabbi ba ka ba da shi. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Wa kana yaj'al fasuhu mimma yali kaffahu. To saboda wani lokacin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya juya jikin zoben haka, ya zama ne na kallon cikin tafin hannunsa na haka. Kun gani? Na haka kai ma kana da irin wannan zoben, ka samu kai haka ko da minti 1 ne ko 2 ko awa 1, saboda me? Ka samu albarkar sunnan manzon Allah. Manzon Allah ya yi wa zoben sa haka. Kun gani, wani lokacin yakan yi hakan nan, da kun ga na yi hakan nan. To Allah ya ƙara wa annabi daraja. Har yau dai muna kan bayani akan hadisin da yake magana akan zobe wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa, zoben azurfa da muke siyarwa. Wannan hujjarsa ne, masu siyarwa su ɗauka, masu kuma siya suna amfani da shi su san wannan karatun. To an karɓo daga Anas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kataba ila Kisra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rubuta wasiƙa zuwa wajen sarkin Kisra da Kaisaru da kuma Najashi. Sai aka ce wa manzon Allah cewa su wayannan mutanen ba sa karɓan wasiƙa ko ba sa karɓar rubutu sai dai an sa hatimi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka ƙera masa hatimi, wani ƙasha alaihi Muhammadu Rasulullah. A cikin wannan hatimin sai aka rubuta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kai, Allah ya ƙara wa annabi daraja saboda ƙarfin soyayyarsa da Allah da kuma ganin girman Allah. Wa inna ma labisahu Abubakar li ajali wilayatihi. Sayyidina Abubakar ya sa wannan zobe ne na manzon Allah saboda me? Halifancin manzon Allah da yi. Da manzon Allah ya fati, shi sai ya karɓi zoben ya sa saboda halifanci. Dama da halifa sai a bashi wannan zoben, tunda ai zobe ne na annabta, hatimin annabta kenan. Manzon Allah sai a buga masa akan zoben shine Muhammadu Rasulullah. Fa innahu kana yahtaju ilaihi kama kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yahtaju ilaihi. Shi sayyidina Abubakar ya sa wannan zoben kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya sa kuma ya yi amfani da shi. Wa kadhalika Umaru, sanan sayyidina Umar ya sa wannan zoben wanda da zinari aka yi shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa wannan zobe. Wa Usman radiyallahu anhum, sayyidina Usman ya sa wannan zobe, afwan, da azurfa. Ai mana afuwa, azurfa irin wannan dai. Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ya zo a cikin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, cewa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ittakaza khatiman min dhahabin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata ya taɓa yin zobe na zinari. Zinari ne kuka sani, zinari. Manzon Allah ya sa zoben zinari, ya yi zobe na zinari, faja'alahu fi yaminihi, sai ya sanya zoben nan a cikin hannunsa na dama, wannan hannun kenan. Zoben na zinari ne ba na azurfa ba. Waja'ala fasuhu mimma yali batini kafi, sai ya sanya dai kwaɗon zoben, ma'ana nan kenan kan hatimin zoben ta cikin nan, sai ya sanya fuskar zoben ta cikin nan. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, Imam Bukhari ya fitar da shi, wa gairuhuma, da wasunsu. Ya zo a cikin Sahihu Muslim anna katimahu sallallahu alaihi wasallama, cewa hatimin zoben manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana fasuha bashiya, ya kasance zanensa a haka yake. Kun gan shi nan, nan Habasha kenan, ka wanda aka kera shi kenan aka rubuta zanen, fuskar zobe haka yake. Min jaza'in, shi daga kaule aka yi shi. Min jaza'in, daga kaule. Aw aqiqin, ko kuma a ce zoben na dutsen aqiq ne, shine wanda na faɗa, duk wanda ya sa shi, in dai kai zobe ka sa dutsen aqiq, to insha Allah rabbi ba zai talauci ko a ce a rasa ya za a yi ko kuma a ce rayuwa ta rikice ba. Insha Allah rabbi Allah zai kawo mafita a kai. To muna kan dai bayani akan wannan zobe mai albarka, kuma ma'adanansu na Habasha ne da kuma wato ainihin Yaman. Amma wa amma naqshu katimihi alayhi salatu wassalam, amma kaga rubutun da yake jikin hatimin zoben manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rubutun da yake cikin hatimin zoben manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi nake yin bayanin sa insha Allah rabbi. Wa amma naqshu katimihi alayhi salatu wassalam, amma kaga rubutun da yake kan zoben manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa fi sahihu Muslim, ya zo a cikin Sahihu Muslim, an Anas, daga Anas Allah ya kara masa yarda, ya ce hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sana'a khatiman min waraqin, yayi zobe na azurfa ko kuma a ce na zinari.
Naqashu fihi Muhammadur Rasulullah, sai aka rubuta Muhammadur Rasulullah a ciki. To kaga an ce manzon Allah ya zoben azurfa, an rubuta Muhammadur Rasulullah, hatimin annabta kenan. An rubuta shi. To kun ji dai wannan hadisi ne nake karantuwa, ba san zuciyata ba. Hadisi ne gashi nan a zahiri. Kai mai inkari, masu rubuta, masu yin zobe su sa sunan manzon Allah, su sa Muhammadu Rasulullah a jiki, sai a kula. To bar ku ji mai manzon Allah ya ce akai shi ma da yi. Ya rubuta Muhammadu Rasulullah, wa qala lin nasi, sai ya tara mutane ce da su, inni istakastu khatiman, ni na riki zobe, ma'ana ina amfani da zobe, ma'ana ina da zobe min fibbatin, na daga azurfa. Wa naqashtu fihi Muhammadu Rasulullah, zoben azurfa sai na rubuta a jikin zoben Muhammadu Rasulullah, na sa aka rubuta mu. Fala yanqush ahadan ala naqshihi, kada ɗayanku ya sake kul, kada ya je ya zobe ya rubuta Muhammadu Rasulullah akan zoben. Kar ka yadda, kada ɗayanku ya sake ya je ya rubuta Muhammadu Rasulullah akan zoben. Kun ji? Kar ka sa a je a maka hatimin zobe na azurfa, ka zo ka rubuta Muhammadu Rasulullah a cikin. Manzon Allah ya hana, manzon Allah ya hana, ga hujja a hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. To za mu takaita wannan bidiyo a nan insha Allah rabbi, sai kuma kashi na biyu insha Allah za mu daura akai yanzu, za mu daura insha Allah. Da bidiyon da na ɗaya da na biyu insha Allah rabbi duka tare za su fita. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Kar dai a manta ya mana liking, a danna subscribe a wannan tasha ta mu ta Masana Tauraron Ɗan Adam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna kan dai bayani akan zobe ne, har wa yau bayanin kuma ya ɗau zafi.